إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin, 2 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2008. A wannan majalisi namu mai albarka a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke jihar Borno a garin Maiduguri, a darasinmu na biyu cikin tafsirin Surat Yunus, wanda muka tsaya a jiya akan aya ta 37, ko za mu tashi kan aya ta 74, aya ta 74. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Sannan muka aiko min ba'dihi, bayan annabi Nuhu, muka aiko da rusulan, wasu manzanninmu, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinati, suka zo musu da hujjoji bayyanannu karara, fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl, ba su kasance waɗanda suke masu yin imani ba da abin da suka riga suka karyata da shi tun a karan farko. Kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, haka nan muke rufi a bisa zukatan waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama ba mu kissar annabi Nuhu alaihi salam a bisa tsarin da muka ji ta a jiya, a bisa takaitawar da Ubangiji ya yi, domin buƙatar da ake da ita a wannan sura ta bayar da wannan kissa ta annabi Nuhu alaihi salam shine don a faɗi irin yanayin hali da yake kansa, ko annabi sallallahu alaihi wasallam yake kansa a Makka, shine irin halin da annabawa suka kasance a kansa a karan farko. Annabawa sun fuskanci jama'ar su, sun ga ainihin toshewar ainihin basira ta jama'ar su, sun ga kuma dagewa akan kafirci da kuma ƙoƙarin yaƙi da gaskiya. Annabawa sun ga wannan, saboda haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba wani abu ba ne baƙo shi ma ya ga irin wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kissar annabi Nuhu domin ya kwantar da zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallama, ya lallashi sahabbansa. Bayan nan sai Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, bayan annabi Nuhu mun aiko da manzanni. Allah ya aiko da manzanni daban-daban bayan annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon manzanni. To bayansa kuma manzanni sun ci gaba da zuwa, Allah ya ci gaba da aiko su. A nan Ubangiji bai faɗi waɗannan manzannin ba, amma a wasu guraren Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan manzannin da Allah ya ta aikowa bayan annabi Nuhu alaihi salam, kamar irin annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, Annabi Ibrahim, annabi Lut, annabi Shu'aib da dai sauransu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin suratul Araf da kuma cikin suratul Hud wacce za ta zo nan gaba.
Sannan kuma zai yiwu a cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya aiko bayan Annabi Nuhu, akwai waɗanda ba bai ba mu labarinsu ba, kamar yadda yake cewa wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Akwai manzannin da mun riga mun baka labarinsu, akwai kuma waɗanda ba mu baka labarinsu ba. Wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Saboda haka ba duka ne Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarinsu ba, akwai waɗanda ya bashi labarinsu, akwai waɗanda bai bashi ba. Saboda haka rusulan da Allah ya faɗa a nan zai yiwu a cikin su ma akwai waɗanda Allah bai faɗa mana a cikin littafinsa Alƙur'ani ba, amma Allah ya aiko su bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce rusulan ila qaumihim, rusulan ila qaumihim. Rusul jam'i ne na rasul, ana nufin manzanni. Qaumihim a nan akwai abin nan jam'i muqabilul jam'. Idan aka yi jam'i muqabilul jam'i, kamar ka ce Allah ya aiko da kowane manzo zuwa ga al'ummarsa, kowane manzo zuwa ga al'ummarsa. Wali kulli ummatin rasul, kai da Allah ce wali kulli ummatin, wato kowace al'umma tana da manzanta. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya biyo ta cikinta. Saboda haka Allah ya aiko da manzanni daban-daban zuwa al'ummomi daban-daban. Mun ce lokacin Annabi Nuhu alaihi salam al'umma ɗaya ce, ma daga baya duniya tana ƙara faɗaɗa, mutane na ƙara hijira daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa. Duk kuma sanda wata al'umma ta yi hijira zuwa wani guri, za ta kawwana wata al'umma ne. Da haka duniyar sai ta riga ta faɗaɗa. To kuma a wancan lokacin duniyar ba kamar yadda take a yanzu ba ne, ta zama kamar alƙarya ɗaya. Wanda yake Najeriya ya san me yake gudana a China, ya san me yake gudana a India, ya san me yake gudana a ƙasashen Turai da sauransu. A da can ba haka ba ne. Wanda yake Najeriya bai san me yake gudana a abin da yake faruwa a Nijar ba, ko a Kamaru ko a Ghana, domin a wancan lokaci babu hanyoyin sadarwa irin na yanzu. Haka kowace al'umma tana rayuwa kamar ita kadai ce, ba wata tare da ita. Haka take fahimtar kanta. Domin ko kula ko da nan da shekara 200 baya, shekara 200 baya ba a san wata ƙasa Amerika ba, amma yanzu ba wanda bai san akwai Amerika ba, saboda an yi ta gano garuruwa da ƙasashe da wasu al'ummomi da wasu mutane waɗanda da ba a san da su ba, sai duniyar ta zama kamar alƙarya guda ɗaya. To kasancewar a wancan lokacin duniyar ta a yayyage take, a daddatsa take, wani bai san da wani ba, kowace al'umma tana buƙatar a aika mata da manzanta domin ya mata wa'azi ya sanar da ita. Shi yasa Allah ya ce ya aika ma kowace al'umma da manzanta, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Domin mutum manzo ɗaya a wancan lokacin ba zai iya game duniyar gaba ɗaya ba. Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat, faja'uhum bil bayyinat, sai suka zo musu da hujjoji bayyanannu karara, wato suka zo musu da mu'jizozi, suka zo musu da ayoyi, suka zo musu da tsari na rayuwa wanda idan mutum ya kalle shi zai san cewa eh lalle wannan tsarin ba tsari ne na dan adam ba, tsari ne na Allah. Saboda irin abin da yake ƙunshi a ciki na hikima da hankali da basira da sanin ya kamata, kowa ya gan shi ya san tsarin Allah ne. Sannan ga hujjoji waɗanda suke mu'ujizozi ne, abubuwa ne wanda suke khawariqul ada, wanda annabawa suke nunawa, wanda suka wuce hankalin ɗan adam, abin da ɗan adam bai saba gani ba. Amma duk da haka Allah ya ce fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl, ba su kasance ba masu yin imani da abin da suka riga suka karyata da shi. Wato wannan shi zai fi baka mamaki, ba halin Annabi Nuhu da mutanensa ba. Halin Annabi Nuhu da mutanensa a gabanin Annabi Nuhu ba a aiko da wani manzo ba, amma daga wucewar Annabi Nuhu, bayan Allah ya aiko shi ya zo ya yi wa'azi na shekaru masu yawa, aka samu ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. Allah ya halaka sauran, ya bar waɗannan ‘yan kaɗan ɗin. Su waɗannan ‘yan kaɗan ɗin suka zama khala'ifa fil ard, suka zama su ne suka maye gurbi a duniya, suka ci gaba da raya duniya. Daga baya abubuwa suka ƙara lalacewa, Allah ya ta aiko da manzanni ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kowanne kuma ya zo idan mutanensa ba su gaskata shi ba, Allah yana share su ya kawo su. To amma duk da haka kowace al'umma ta zo, maimakon ta ɗauki darasi daga al'ummar da ta wuce bayan ta, sai kuma ta kuma komawa ta faɗa cikin irin abin da waccan al'umma ɗin ta faɗa akai. Kaga wannan shi yafi ban mamaki.
A ce ga abin da za ka ɗau izina da shi, ga abin da za ka ɗau darasi, ka ɗau aya, amma kuma wannan bai amfane ka ba, kaga dole ne ya zama abin mamaki. Kuma cewar Ubangiji fa ma kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qablu, wannan yana nuna cewa wa'azin an yi ta musu ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da manzo ya zo ba sau ɗaya zai yi shela ba ya ce ni manzon Allah ne, ga hujjojina, ga ayoyina, ga abin da na zo da shi, shikenan ya ce ya gama bayani. A'a, zai yi ta musu ne yau da gobe, ya yi ta ya bi su gidajensu, ya bi su gurin tarurrukansu, ya bi su a ɗaiɗaikunsu, ya bi su a jama'arsu. Amma duk da haka, duk da wannan naci da annabin zai yi da irin wannan maimaita wa'azi da zai yi, sai ya kasance ba za su yi imani ba. Ba Ubangiji ba ne ya halicce su da zuciyar ba za su yi imanin ba. Ubangiji yana hayya wa ɗan adam damar ya yi imani. Babu wani ɗan adam da ake haifa face zuciyarsa a buɗe take, wato takardun zuciyarsa fari kal suke, babu wani rubutu a ciki. Ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, a bisa fitra ake haifar kowa. Daga baya ne wasu wani datti da wani lalacewa yake shiga zuciya, amma asali ɗan adam Allah ya ba shi damar ya zama mutumin kirki ko ya zama mutumin banza. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ubangiji ya ba wa ɗan adam wannan damar ta ya karɓa ko ya ƙi karɓa. To idan mutum ya zamana yana wato yana neman gaskiya, yana bincike akan gaskiya, yana kirdadan gaskiya, to Ubangiji yakan buɗe masa hanya sai ya gane gaskiyar, sai ya aiki da ita. Idan mutum kuma ya cika ta'addanci da keta dokokin Ubangiji, wannan ta'addancin da zai yi kuma sai ya zama wani rufi ne akan zuciyarsa, sai ya ta lullaba zuciyar, ya ta lullaba zuciyar, yau da gobe sai ya zama na babu abin da zai shiga zuciyar, kuma na ciki ba zai fita ba, mara kyan da ya shiga ba zai fita ba, kuma wani mai kyau ba zai shiga ba. Wannan shine tabi'i da Allah yake cewa kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Haka nan muke ɗabi'i, muke rufe zuciyar zukatan masu ta'adda, masu ƙetare iyaka. Domin wani zai iya cewa to tunda Allah ya rufe zuciyarsu dan menene za a ce sun yi laifi? Ai Allah ne ya rufe zuciyarsu. Akwai waɗanda suna da aƙidar jabariya, wato jabariyanci, waɗanda suke ganin duk wani motsin su da faɗi tashin su kawai Ubangiji ne yake tirsasa su akan wannan. Don haka shi yake tirsasa su su yi abin kirki, shi yake tirsasa su su yi na tsiya. Suna faɗar haka domin a gurinsu ba wani dalilin da zai sa a kama su don sun yi laifi. Ai al'amuransu a hannun Allah yake, sai yadda ya ga dama da su. Wani ma ya ce to gashi Allah ya ce kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, ashe Ubangiji shi ya sa su akan hanyar, ba su suka zaɓi hanyar ba. Amma da zai tsaya ya dubi ayar, zai ga Ubangiji ya ce ala qulubil mu'tadin, bai ce ala qulubin nas ba. Kaga ashe kenan sai wasu waɗanda suke 'yan ta'adda masu laifi su Allah yake rufe zuciyarsu. Kamar yadda Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suka zama suna tsoruta suna aikatawa na laifi yau da gobe, rana ala qulubihim, ya rufe zuciyarsu, ya yi tsatsa akan zuciyarsu. Don haka ya rufe zuciyarsu. Shi yasa zunubi har kullum jawo wani zunubin yake. A duk sanda mutum ya yi zunubi bai tuba ba, to wannan zunubin yana daga cikin mummunar ukubar da zai gamu da ita tun a nan duniya. Wannan zunubin kuma ya jawo masa wani, in yayi na biyu kuma na biyu ya jawo na uku, na uku ya jawo na huɗu, haka zunubin zai yi ta hauhawa, hawa ba ɗaya bayan ɗaya har ya zo ya rufe zuciyar. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa duk lokacin da ya yi saɓan Allah sai a yi ainihin ɗigo baƙi akan zuciyarsa. Idan ya kuma yi sai a kuma yin wani ɗigon baƙi akan zuciyarsa. Idan ya kuma yi sai a kuma sanya wani ɗigo baƙi akan zuciyarsa. Saboda haka hatta yusbihu qalbuhu aswada mirbadan kalkuzi mujakhiyan, da har zuciyarsa ta zama baƙa kirin kalkuzi mujakhiyan, kamar ka ɗauki kofi ka kifa shi. La ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkara. Ba zai san meye alheri ba, meye abin da yake na kirki yayi ba, kuma zai san na tsiya ya bashi ba. Yadda ka san kofin da aka kifa shi, ruwa ba zai shiga ciki ya zauna ba, na ciki kuma ba zai zauna ba, zai zube. In za ka ɗau kofi ka kifa shi sama ya koma ƙasa, ka sa shi a cikin teku ka ɗago shi, zai fito da shi ba zai fito da komai ba. To haka zuciyar mai saɓan Allah take.
Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Shi yasa ake cewa mutum ya guje wa hatta gurin da ake saban Allah kakkace. Allah ya la taqrabu zina, la taqrabu al-fawahish. Kan ma ka je kusa da gurin, domin tun kana ganin abin kana kyankyami, idan ka baya so ya gani. Yau da gobe, yau da gobe sai idan kuma ya saba. To tun kuma zuciyar tana kyankyami, yau da gobe sai ka ji kuma zuciyar ma ta daina kyamar abu. To fa da zarar zuciya ta daina kyamar abu, to wata rana mutum zai samu kanshi tsundum a cikin abu. Shi yasa aka ce kan ma ka je kusa da abin. Wannan shine rigakafi, rigakafi na saban Allah. Kada ka je kusa da gurin da ake, dan yau da gobe in kana zuwa kusa da abin, to za ka samu kanka ka dilmiya a ciki. To shine nan Allah madaukakin sarki ke cewa kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Duk masu tsoron masu saban Allah, haka Ubangiji yake rufe zuciyarsu. Wa qalu qulubuna ghulf bal taba Allahu alaiha bal la'anahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Sun ce wai zukatansu ne a rufe, saboda haka ba za su ji wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Allah ya ce a'a, Allah ne ya la'ance su, ya nesanta su daga rahama saboda kafircinsu. Saboda kafircin da suke yi, wannan kafircin sai ya jawo Allah ya nesanta su daga duk abin da yake rahama. Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka muke jujjuya wato zukatansu da gannansu, saboda kasancewar ba su yi imani da shi ba karan farko, to sai Allah ya dinga jujjuya zuciyar. Shi yasa bawa kullun abin da yake fata, abin da bawa yake fata shine Ubangiji ya tsayar da zuciyarsa akan gaskiya, ya tabbatar da zuciyarsa akan gaskiya. Insha Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ka tabbatar da zuciyarmu akan gaskiya, domin al-qulubu biyadir Rahman yuqallibuha kayfa sha. Duk zukatanmu a hannun Ubangiji suke, yana jujjuya ta yadda su. To duk lokacin da mutum ya kama hanyar Allah, to sai kuma Ubangiji ya buɗa masa, ya buɗa masa, yayi ta ganin abubuwan alkhairi. Alhasanatu min thawabil hasanati alhasanatu ba'daha. To kaga kai aikin ƙwarai, to wannan aikin ƙwarai shi kuma zai haifar maka da wani aikin ƙwarai din. Wannan shine sunnar Ubangiji. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa la hadainahum siratan mustaqima. Da sun yi aiki da abin da muke faɗa musu, ake musu umarni da shi, da ya zama masu alkhairi kuma ya zama musu dalilin kafewar zuciyarsu, tsayawar zuciyarsu akan. Idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Da sun yi haka kuwa, da mun ba su lada gwaggwaba daga wajenmu, wala hadainahum siratan mustaqim, da kuma mun nuna musu hanya ta farki madaidaici. Shi yasa kullum addu'ar mu kenan a sallah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kada ka ji cewa kai ka shirya, don haka baka buƙatar sabuwar shirya. A'a, kullum dan adam cikin buƙatar shirya, domin fafutuka ce tsakanin runduna ta Ubangiji da runduna ta shaiɗan. Yadda mala'iku suke ƙoƙarin su sanya san alkhairi a zukata, haka nan su ma shaidanu suke ƙoƙarin su farauci waɗannan zukata. Saboda haka ɗan adam a tsakankanin waɗannan abubuwa biyu yake, don haka kullum ƙoƙari yake Ubangiji ya taimaka masa. To mutumin da ya samu kansa cikin irin wannan yanayi na roƙon Allah ya taimaka masa ya gane gaskiya ya aiki da ita, wannan shine ya taka matakin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka ji cewa kana buƙatar taimakon Ubangiji a cikin dukkan komai, hatta bautar Allah da kake yi. Kana buƙatar Ubangiji ya taimaka maka akan wannan bautar Allah ɗin da kake yi. Ba ka jin cewa kai bautar da kake yi ɗin nan kai kake wa kanka, a baka da minna da zaka gaya wa Ubangiji. Yamunnuna alayka an aslamu, la tamunnu alayya islam, bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Saboda Ubangiji shi ke da minna akan ka, kullum shi kake ƙoƙari ya ƙara shiryar da kai tafarki madaidaici. Allah ce kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, haka nan muke rufe zukatan waɗanda suke al-mu'tadina, masu ƙetare iyakoki. Sannan Allah ce summa ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah Maɗaukakin sarki Sai ya naɗe mana duk tazarar da take tsakanin waɗancan manzanni ko tsakanin Nuhu da Annabi Musa. Ubangiji ya naɗe tazarar, ya ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan. Don haka duk ba baka labarin manzannin ba, sai aka dai nuna maka cewa sun karyata annabawan da Allah ya aiko, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi ɗabi akan zuciyarsu, wanda ƙarshe al'amarinsu ya kasance halakarwa ne. Sai Ubangiji ya gangaro zuwa ga kissar Annabi Musa, domin a nan Ubangiji yana so ne ya baka labarin manya-manyan annabawa da aka yi da kuma yadda suka yi gwagwarmaya da mutanensu. Don haka sai aka naɗe maka tazarar da take tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Musa alaihi salam, sai kuma aka da faɗo kissar Annabi Musa alaihi salam. Kissar Annabi Musa alaihi salam za mu ga ta yi ta maimaituwa a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban. Kusan babu wani annabi da aka maimaita kissarsa a cikin Alƙur'ani kamar yadda aka maimaita kissar Annabi Musa alaihi salam, saboda akwai tashabuhi, akwai kamanceceniya mai ƙarfi tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ta yadda Annabi Musa alaihi salam risalarsa ita ce farkon risala wacce ta zo da nizam, tsari na rayuwa kacokam ɗungurungum. Sauran risalar da aka yi, annabawa duk da suka zo da manzanni a baya, sukan zo su kira mutanensu zuwa ga tauhidi, sukan zo su kira mutanensu su bar shirka, sukan zo su gyara musu wasu mu'amaloli da ba su da kyau. Sai lokacin da Annabi Musa alaihi salam da ya zo ya samu wata gwamnati ce wacce take tsaye da kafafuwanta, wacce ta cika duniya da jabaruti a wannan lokaci, ta cika duniya da ta'addanci da zalunci da keta alfarmar bil'adama. Saboda haka Annabi Musa ya zo da tsarin da zai kawar da wannan gwamnatin ne gaba ɗaya domin a shimfiɗa gwamnatin Allah. Kaga ashe kenan risalar da ya zo da ita irin risalar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam Allah ya ware ambatan bi'isarsa a nan, da ya ware ambatanta bayan da ya ce ya aiko manzanni, wanda Annabi Musa ya shiga cikin manzannin, amma kuma Ubangiji ya sake waro shi, shi da Annabi Harun ya ambace su, domin kasancewar bi'isarsa ta kasance inqilaban, kanat inqilaban azima, juyi ne babba wanda aka samu, canji ne babba da aka samu a tarihin shari'o'i da kafa dokoki a duniya. Dokar da ba ɗan adam ne ya tsara ta ba, Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya tsara ta. Kuma Annabi Musa alaihi salam Allah ya aiko shi domin a zo a kafa wata al'umma mai zaman kanta, domin a zo a raya addinin da ya riga ya mutu, shine addinin da annabawa da suka gabace shi suka zo da shi. Ya zo domin ya kawo gyara ga aƙida wacce ita ma ta lalace, ya zo ya kawo gyara ga mu'amaloli waɗanda suka lalace, ya zo da dukkan abin da al'umma take buƙata domin ta rayu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi, ya ware shi da ambato bayan ya ambaci manzanni a dunkule, ya ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna, sannan sai muka aiko da Musa da Haruna min ba'dihim, bayan waɗannan manzanni da suka wuce. Allah ya aiko Musa, ya aiko Haruna. Annabi Musa shine wanda yake ɗauke da risala ta asali, Annabi Haruna kuma mai mara masa baya. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, kamar yadda ya ce a bani wani waziri wanda zai mara mun baya ya taya ni wannan aiki, domin aiki ne gagare. Fuskantar gwamnatin Fir'auna a wannan lokaci aiki ne babba. Ce to yana buƙatar wani waziri da zai mara masa baya cikin danginsa, wanda daga baya Allah yake cewa qad utita su'laka ya Musa, an baka abin da kake so, an baka roƙon da kake, addu'ar da kai an karɓa. Ubangiji ya ce wa Annabi Musa da shi da Annabi Harun su je, izhaba ila fir'aun, ku je gurin Fir'auna, ku duka biyun Allah madaukakin sarki ya aiko ku, ku je ku sami Fir'auna. Shi ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga Fir'auna da kuma mala'ihi, ‘yan tawagarsa, manyan gari waɗanda suke su ne masu faɗa a ji, dattijan gari. Duk inda ka ji kalmar mala'u to tana nufin waɗanda suke manya masu cika ido da haibarsu. Kalmar mala yamla'una uyunan nas min alhaiba, haibarsu tana cika idon mutane, kowa tsoronsu yake ji, suke faɗa a ji, Suke hanawa a bari. To galibi duk yadda shugaba ya kai ga jabaruti, ba zai iya mulki ba sai da irin waɗannan, sai ya samu haɗin kan manyan gari. Shi yasa wani lokaci in kaga ana barna, wani yana yin ta'asa yadda ya ga dama, to babu shakka da haɗin bakin manyan gari. Idan suka so ya daina, sai ya daina tilas, ko ya ko ya so. Saboda haka Fir'auna shi kadai ba zai iya mulki ba sai da waɗannan mala'u ɗin. Shi yasa ko da yaushe su ne ma masu ba su shawara, su ne masu cewa yi kaza, bar kaza, yi kaza. Musa ɗin nan ya zo ne liyufsidu fil ardi, liyufsida fil ardi wa yadhraka wa alihata. Ya zo ne dan ya barna a bayan ƙasa, dan ya ƙyale bautar ka kai da allolin da ake bautawa tare da kai. Don haka su ne ko da yaushe a gindin Fir'auna, su suke dora shi akan hanya. Shi yasa Allah ya ce ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, sai ya ce wa mala'i da waɗannan 'yan kanzagin nasa, bi ayatina, da ayoyinmu. Ya je musu da ayoyi na karantawa, shine at-Taura. Ya zo musu kuma da ayoyi na mu'jiza. Ya zo musu da ayoyi na mu'jiza. Allah ya bashi ayar ya sanya hannunsa cikin riga ya fito yana haske kamar cocila. Ya bashi sandarsa wacce take rikida ta zama ainihin miciji. Duk waɗannan ayoyi ne Ubangiji ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Ya ba shi tisa ayatin bayyinat, ayoyi tara bayyanannu waɗanda Ubangiji ya faɗi wasu daga ciki a cikin Suratul Araf. Allah ce fastakbaru, amma sai Fir'auna da shi da mutanensa sai suka yi girman kai. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin. Wannan jumla ce ta aliliya, wato daman sun kasance mutane ne mujrimai, mutane ne masu manya-manyan laifuka, domin al-ijram shine babban laifi, laifi ba kankani ba, laifi na kisa, na azabtarwa, laifi na da'awar uluhiyya, ya ce shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To kuma duk akan wannan ake bin sa. Allah ya ce wa kanu mujrimi, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane ne masu manyan laifuka, shi yasa ba za su karɓi da'awar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce falamma
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Falamma ja'ahum al-haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, kun ga a nan Ubangiji duk ya naɗa kissar Annabi Musa alaihi salam wajen haihuwarsa, da yaya har ya shiga gidan Fir'auna, da yaya ya bar Masar har ya tafi Madiyan, da yaya je ya dawo. Irin wannan duk kissar Ubangiji ya naɗe ta a nan, bai faɗe ta ba, domin abin da ake so a gaya maka a nan shine yadda kafirai suke faɗa da gaskiya, suke togewa akan faɗa da gaskiya da kin yin imani da Allah, kuma da ƙarshe Allah ya halaka su. Wannan ita ce buƙatar da ake so ka sani a nan, shi yasa ba sai an baka labararrukan da ba su yanzu ake buƙatar ka san su ba a nan. Shi yasa Ubangiji duk sai ya naɗa wannan, yaya Annabi Musa ya taso har ya kai ga wannan mataki, sai ga shi katsaham har ya zo wa Fir'auna da 'yan fadansa, ya zo musu da gaskiya. Allah ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu. A nan Ubangiji ya ce min indina don ya nuna maka girman laifin Fir'auna. Gaskiyar daga wajen Allah take, ba daga wajen Annabi Musa take. Annabi Musa turo shi aka, saboda haka ma ba a ce yayin da Annabi Musa ya zo ba, sai aka ce yayin da gaskiyar ta zo, domin shi ɗan rakiya ne, an haɗo shi da gaskiyar ne aka ce ya rako ta su zo zuwa ga Fir'auna da shi da mutanensa. Saboda haka abin da Annabi Musa ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Allah ce min indina, daga wajen mu saƙon yake. Ya faɗi haka domin ka ƙara fahimtar irin girman laifin Fir'auna da mutanensa, kamar yadda Alƙur'ani zai faɗa. Ce yayin da gaskiya ta zo musu daga wajen mu, qalu inna hadha la sihrun mubin, suka ce lalle wannan sihiri ne kuma mabayyani. Kaga wannan shi zai nuna maka munin laifinsu. Allah ya ce gaskiya ce kuma daga wajensa take, su kuma sun kirawo ta sihiri. A wancan lokaci da Annabi Musa alaihi salam ya bayyana a Masar, Babu abin da yake ci a cikin Misrawa irin sihiri. In mutum yana so ya zama babban mutum, fada ta matso da shi kurkusa, sai ya zama babban mai sihiri. Idan ya zama babban mai sihiri, to wannan shi ake damawa da shi. Don haka da Annabi Musa ya zo ya nuna musu ayoyinsa, ayoyin da Ubangiji ya turo shi da su, suka ga mu'jizozin Annabi Musa, sai suka ce matsafi ne kawai, wani ƙwararren matsafi da ya zo garin, amma ba maganar wani annabi da Allah ya turo da wata shirya ba. Matsafi ne, kuma abin da yake so shine kawai ya nuna wa mutane ya fi kowa, ya ƙwace wa mutane matsayinsu. Haka sai suka jefe shi da sihiri. Kaga irin wannan shi aka jefa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda yake nuna maka duk waɗannan mutane a kowane lokaci, a kowane zamani, duk irin tunaninsu ɗaya. Abinda aka jefi Annabi Musa da shi tun a zamaninsa, bayan shekara ɗaruruwa shi Ƙuraishawa suka maimaita. Waɗancan Banu Isra'ila ne, waɗannan kuma Larabawa ne. Abinda Banu Isra'ila suka ga Annabi Musa, haka haka nan Ƙuraishawa su ma suka gaya wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa abin da ya zo da shi sihiri ne kuma mabayyani, kamar yadda farkon surar ta gaya mana. To idan sihiri ne Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, hakika su sun fi kowa sanin menene sihiri, tunda su suka fi kowa kwarewa akan sihiri. Duk sanda kake sana'a ka kware akan sana'a, da kaga wanda ya iya sana'a ka zaka gane, baya buƙatar ma sai wani ya gaya maka cewa wannan ya iya sana'ar ka ce, kai kwararre ne akan ta, kana gani ka san wannan ya iya abin nan da yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa sun san ƙarya suke, cewa Annabi Musa sihiri yake, sun san ƙarya suke. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wajahadu biha, sun yi jayayya da gaskiyar da Annabi Musa ya zo musu, suka nuna ba su yadda da ita ba, suka ƙaryata ta. Wastaiqanatha anfusuhum, amma zukatansu suna da yaƙinin cewa gaskiya yake faɗa. Kawai ba za su fito ne su sadu da ba, amma sun san abin da yake yi ba irin nasu ba ne, domin sihirinsu duk rufa'ida ne, dabaru ne, ‘yan dabaru ne da rufa'ido da saddabaru. Abinda shi kuma Annabi Musa ya zo da shi haƙiƙa ce, haƙiƙa ce min alhaƙa'iq, babu batun a ce da shi shi ma yau dabaru yake. Mai sihiri da ya ga sihiri zai san cewa abin nan ga yadda yake, ba haka yake ba. Kamata a ce su suka fi kowa bambance tsakanin sihiri da abin da ba sihiri ba. Shi yasa sai yake cewa:
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Annabi Musa yake cewa: ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. Ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu irin wannan maganar za ku ringa faɗa dangane da gaskiya yayin da ta zo muku? Wannan kuma abin da za ku faɗa kenan, gaskiya ta zo muku ku ce inna hadha la sihrun mubin, ku ce wai sihiri ne mabayyani. Kaga dole yayi mamaki. A sihrun hadha, yanzu wannan sihiri ne? Wannan maganar Annabi Musa ce, ba wai hikayar maganar su yake yi ba, domin su ba tambaya suka yi ba, su ba cewa suka yi asihirun haza ba, ballantana Musa ya ce a taquluna laqila ma ja'akum asihirun haza, yana nufin maganar su. A'a, su sun yi jazmu ne, sun tabbatar cewa kawai sihiri ne, domin cewa suka inna haza la sihrun mubin, lalle wannan sihiri ne kawai kake yi. Sai ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, an yi hasbin maf'ul din, ay ataquluna lil haqqi lamma ja'akum ma taqulun, za ku riƙa faɗar irin wannan magana game da gaskiya bayan ta zo muku. Su sun kirawo shi mai sihiri, sai ya gaya musu abin da ya zo musu da shi gaskiya ne, kuma bai kamata su faɗi cewa gaskiya sihiri ba ce. Sai ya ce a sihirun hada, yanzu wannan sihiri ne? Wannan istifham ne inkari, yana nuna inkarinsa da baƙin cikin wannan magana da suke yi. A duk lokacin da ka ga mutumin da kake ja'in ja da shi akan wata magana Yana baka hujjarsa da sigar tambaya, to ya yarda da kansa. Ya yarda da kansa domin ya san ansar da zai zaka bayar irin wacce yake so ce. Ba ka da damar ka faɗi ansar da ta saba tashi. Ce a sihirun haza, ba za su iya cewa ba sihiri ba ne, ba za su iya cewa sihiri ba ne. Shi yasa sai ya ce wanzu wannan sihiri ne. Wato idan mutum ya ji kayi masa irin wannan kuma ya san baya da gaskiya, to dandanan ya fi risina sama da ka tsaya kana ja in ja da shi. Ko sayan abu ka je ka san kan abin nan, a ce rediyo ce ka je saya a kasuwa, ka san kan rediyo, ka san original din, ka san kuma yar jabu din. Wani sai ɗauko yar jabu din sai ya ce wannan ai ita ce original din. Kai kuma ka san watakila sana'ar ka ce ka daɗe kana yi, kana kallon sai suka ce yanzu wannan ce original din. Yana jin wannan tambayar ya san zai fara ce a'a to da Allah ya haƙuri na. Ita ma dai yin wannan tana da kyau. To kaga bai ce da su ba ba sihiri ba ne, sai ya mayar musu da ansa da sigar tambaya, a sihirun haka, yanzu ku kwa kalli wannan abin da na zo da ci ku ce sihiri ne? Ce wala yuflihu sahiru, masu sihiri ba sa samun rabo, ba sa cin nasara. Duk masihirci baya cin nasara. Wala yuflihu sahiru haythu ata, ta inda duk ya bullo mai sihiri ba zai ci nasara ba, domin abin da yake zuwa da shi takhayyulat ne, ba gaskiya ba ne. Duk abin da zai zo ya nuna akwai ranar da ramin ƙarya zai kure, akwai ranar da tusa za ta kure wa kodari. Saboda haka babu ta yadda za a yi mai sihiri ya ci nasara. Idan har abin da nake faɗa sihiri ne, to wata rana za ku gane sihirin ne ko ba sihirin ba ne. Domin mai sihiri ko ba zai yi nasara a ƙarshen al'amari kuma waye nasara? Annabi Musa alaihi salam shi ya nasara. Mai sihiri kuma ba zai yi nasara. Ya ci gaba da ce musu,
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To kun ga wannan shi zai ƙara nuna musu cewa sun san ƙarya suke, domin sun bar magana sihiri kuma sun shiga wata magana sabuwa. Duk sanda kake takaddama da mutum ya ga yana tsalla-tsalla da an ɗauko magana ba a kai ƙarshen ta ba, ya sake ta ya lalubo wata, to alamun makaryaci ne, ba ya da madafa, bai san me zai faɗa. In ba makaryaci ba ne, duk magana aka ɗauko ta sai an ga ƙarshen ta. Ba ya ce da su ba a sihirun haza, ai sai su ba shi ansa, su ce masa eh sihirin ne. Amma sai suka saki wannan layin, sai suka shigo wani layi na su ziga wawaye, layin ziga wawaye, tunda ba a da hujjar da za a bayar, bara kuma a ziga wawayen gari su yi hauka. Sai suka ce da shi, qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. To shin ka zo ne domin ka kawar da mu daga abin da muka samu iyayenmu a kai? Kaga a nan zai za su zuga wawaye, wato zagin iyayenmu da kakanninmu ka zo kai kenan, wato abin da muke kai bata ne, iyayenmu kenan batattu ne, kakanninmu batattu ne. Kaga jahili sai ce a ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, shikenan sai a shiga hauka. Haka wannan ai ba hujja bace. Ba a hujja cewa babana yana yi, kakana yana yi, na tashi na ga ana yi, ba a hujja da wannan. In ka ga mutum yana hujja da wannan, to ya rasa me zai ce. Amma mutumin da zai ke da hujja a addini sai ya kawo hujjarsa, amma ya ce a'a ya daɗe yana yi. Dadewa ai ba ta sa abu ya zama ƙarya ta zama gaskiya dan an daɗe akan ta, ba zai yiwu ba. Inda dadewa na mai da ƙarya ta zama gaskiya, da Iblis ya fi kowa gaskiya. A cikin mu akwai wanda ya fi Iblis dadewa, amma yana nan makaryacinsa. Saboda haka cewa an daɗe ana abu ba shi ke nuna cewa abin nan da ake kansa na gaskiya ba ne. Don haka duk sanda mutum zai yi hujja da iyaye ko da kakanni akan abin da yake yi na rashin gaskiya, akan abin da yake yi na ƙarya, to yana nuna cewa ba shi da kuma wani dalilin da zai faɗa.
Inda yana da dalilin da zai faɗa ba zai yi wannan ba. Sannan sai suka ci gaba da cewa wata kunu lakum al-kibriya'u fil ard, wato mu bar abin da iyayenmu suke kai, ko kuma ku zama kuke da shugabanci a doron ƙasa. Wato kenan abu biyu ne ba za su bar mu mu yarda da ku ba. Na farko, in mun yarda da ku kenan mun bar abin da iyayenmu suke kai. Sannan kuma in mun yi imani da ku, kai Annabi Musa da ɗan uwanka Haruna, za ku zama ku ne shugabanninmu, tunda ku kuka zo da addinin kun fi sani shi. Idan tsare-tsaren siyasan nema da yadda za a shugabanci jama'a, ko za ku gaya mana ya za a yi. To kenan kun zama ku ne shugabanni, mu mun zama masu bi kenan. Kun ga abu bi kenan su suka hana su su yi imani. Yanzu ba maganar cewa sihiri Annabi Musa ya zo da shi ake ba, a'a, maganar cewa ya zo ya saba wa kakanni da iyaye da kakanni. Sannan kuma abin nan da ya zo da shi zai karya musu suna su shugabanci da girman da suke da shi, zai zama shi ke da girma. To bin iyaye da riko da abin da suke kai kashi-kashi biyu ne. Akwai sanda za ka riƙe kan abin da iyayenka suke kai idan ya kasance gaskiya ne, iyayenka suna kan gaskiya, kai ma ka kasance akan wannan. Wannan yana da kyau. Alkur'ani ya nuna mana wannan lokacin da Allah yake cewa an kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kaga suka ce za su bautawa abin da yake bautawa, za su bautawa abin da iyayensa suke bautawa, Ibrahim da Ishaq da Isma'il da Ishaq. Kaga a nan saboda abin da yake bautawa shine gaskiya, abin da iyayensa suke bauta duk annabawa ne, abin da suke bautawa gaskiya ne. Saboda haka a nan sai suka yi koyi, sai suka nuna riƙon su ga abin da iyayensu suke kai. Haka nan Annabi Yusuf alaihi salam shi ma yana cewa wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Wattaba'tu millata aba'i, yake cewa na bi hanya addinin iyayena. Suwaye iyayensa? Iyayensa annabawa ne. Karewar nagarta kenan, mutum ya zama annabi, ya zama mursali, Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Sannan kuma ya faɗi hanyar iyayen nasa, don kaza iyayensa kawai dan suna Ibrahim da Ishaq da Yaqub shi yasa yake bin su, a'a, saboda suna kan addini wanda yake babu shirka. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai yiwuwa mu haɗa Allah da wani. Saboda haka idan iyayen mutum suna kan hanyar ƙwarai, yana da kyau ya riƙe wannan tafarkin nasu, ba don wani abu ba, saboda abin da suke kai ɗin gaskiya ne. Amma idan aka zo maganar hujja, to sai kuma ya kawo hujja, shi abin da muke yi ɗin nan ga hujjarsa, ga hujjarsa, ga hujjarsa, abin da babana yake yi ga hujjarsa alqur'ani, ga hujjarsa hadisi. Ba ya ci gaba da cewa babana babana ba. A'a, waɗannan ma annabawa ne, annabawa su suke zuwa da risala ɗin daga Ubangiji. Amma kai ko da babanka mutumin kirki ne, ka riƙe abin da babanka yake kai, ba kuma da babanka za ka yi mana hujja ba. In aka tsiye ka, abokin husuma yana husuma da kai, ba kuma ci gaba za ka yi da cewa to fa ni ai babana haka ya ce ni ba. A'a, tunda ba annabi ba ne babanka, sai ka faɗi hujjarka kuma sai ka danganta abin zuwa ga annabi. To haka ake yi. Waɗancan dukkaninsu in kula annabawa ne babanninsu, saboda haka za su iya kawo su a matsayin hujja. To wanda kuma bai kawo abin da yake kai ba, ko da ubansa yana mutumin kirki ne, kawai kasancewar babansa mutumin kirki ba shi zai sa kuma ya yi ta hujja da babansa ba. To sai kuma riko da iyaye, wanda yawanci shine waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zarga, waɗanda su riƙe iyayensu ba bisa gaskiya ba, waɗanda za su ga gaskiya su yi yaƙi da ita, su ce ba za su bi ta ba saboda iyayensu ba akan ta suke ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Lokacin da duk aka ce da su ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana, mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai.
Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayensu ba sa fahimtar komai, ba sa shirya. Wato ashe kenan zaka bi iyayenka lokacin da babanka yake kan abin da hankali zai karɓa, yake kan abin da yake shirya ne. Amma ka bi shi akan abin da hankali ba zai karɓa ba, ka bi shi akan abin da ba shirya ba, wannan ai shine yake nuna wato tumasanci da dabbanci. A har kullun shi mai takalidi irin wanda zai makalkale wa iyayensa ya ce shi abin da suke yi shi zai yi ko da bai da kyau, yana so ya hutar da kansa ne. Wato babu mai son jiki mai ainihin wanda yake sahorami irin mai takalidi. Mutum ne wanda baya son ya aiwata kwakwalwarsa, baya so ya aiwata basirarsa, baya so ya bincike, hutawa yake so. Domin idan aka ce da shi ya kawo hujja, in yana buƙatar hujjar nan sai ya yi karatu, sai ya aiwatar da kwakwalwarsa, sai ya yi bincike. Shi kuma baya son wannan, ya fi so ya ci abun a bagwas. Kaga ba zai, sai kawai ya hujja da babansa, ce kaga ni haka na ga babana yana yi, kaga ba ya hutar da kansa. Sannan kuma galibi wanda zaka ga yana hujja da iyaye akan abin da yake koda ba gaskiya ba ne, zaka samu mai sanya bi son zuciyarsa ne. Yana so ya raba kansa da dukkan wasu quyut, wani abu da zai dabaibaye shi, ya ɗauki abun kawai ya jefa a kan mahaifinsa ko iyayensa. Idan har ya ce shi wannan abin gamsuwarsa ce, yardarsa ce zai bi, ai zai buƙaci a ce to me dalilinka, me yasa za ka yi kaza, wannan zai buƙaci ya yi bincike. To amma in ya ce a wannan hanyar babansa ce, in ka damu ka je ka samu babansa, shi wannan baya gabansa. Kaga hutu yake so, baya son ya wahalar da kansa. To haka nan Allah madaukakin sarki yake gaya mana a gurare daban-daban irin wannan hujja da masu kin gaskiya masu faɗa da ita suke bayarwa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce da su ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, alqur'ani kenan, ku bi manzon Allah, sai su ce a hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai ya ishe mu. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, koda ko iyayensu ba su san komai ba, jahilai, wala yahtadun, koda ba a bisa shari'a suke ba, sai ku ce za ku bi su akan wannan. To kaga wannan shi yake nuna maka lokacin da ya kasance da ilimi da shari'a, to ba za ka samu irin wannan ba. Idan akwai ilimi da shari'a, to ba za ka samu kuma at-taqlidu bil aba. Idan babu ilimi babu shari'a, to shine kuma ake komawa ana cewa me aka samu iyaye akai. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Lokacin da suka yi wata aika aika, wata alfasha, sai su ce ai haka muka samu iyayenmu suna yi, kai Allah ne ma ya ce mu yi. A cikin suratul anbiya haka mutanen Annabi Ibrahim ya sha fama da su, wala qad ataina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. النبي إبراهيم لو كنت دي زو سام متاننسا يتشي دسو ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون، waɗannan gumakan da kuka sassaƙa kuke bauta musu menene kuma waɗannan? Sai suka ce wajadna aba'ana laha abidin, mu da mun samu iyayenmu su ma wannan suke bautawa. Yace to ku da iyayen naku duk batattu, ku da iyayen naku duk akan bata suke. Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. A wani guri kenan kace ai haka suka samu iyayensu suna yi, saboda haka wannan ita ce hujjar su. Kamar yadda Allah yake cewa bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu akan wani abu, saboda haka za mu tafi a bisa tafarkin da suka tafi akai, za mu mutu akan abin da suka mutu akai. To galibi wannan taklidi shi yake hana mutum ya yi aiki da kwakwalwarsa, ya hana mutumin da yake bisa kafirci ya bar kafircin sai ya dawo musulunci, ya hana mutumin da yake kan bid'a ya bar bid'a sai ya dawo sunna, ya hana mutumin da yake kan wani ra'ayi gurɓatacce ya saki ra'ayinsa ya dawo kan gaskiya. Galibi wannan taklidi shi yake jawo haka. Taklidi a duk inda yake to yana dakushe al'umma ne, Yana dakushe al'umma. Ana so al'umma ta kasance al'umma ce wacce take aiwatar da tunaninta da kwakwalwarta, ba kawai ta bi inna rududu ba, ta ga kawai ina mutane suka bazama tun shi ma ya bazama ya bi su. A'a, yayi aiki da hankalinsa. Abin nan ana yi, amma menene hujjar da ta sa ake yi? Menene dalilin da ya sa ake yi? Anya abin nan kawai dan mun tashi muna yi sai mu ci gaba da yi? To galibi rashin aiki da ƙwaƙwalwa irin wannan aiki shi ke jawowa kaga cewa mutane sun yi ta ci baya, a tunaninsu baya ci gaba, domin ba sa aiwatar da shi. Kun san tunani na ɗan adam kamar sauran gabbai ne, ƙwaƙwalwa ta ɗan adam kamar sauran gabbai ne. Yadda ka san mutumin da baya motsa jikinsa, gabbansa za su yi nauyi, da haka da ya ɗan yi tafiya kaɗan sai ka je na haki, saboda baya motsa jikinsa. To haka nan kwakwalwar da ba a aiwatar da ita daskarewa take, ba za ta yi amfani ba. Kuma duk lokacin da ya zama na kana aiki da kwakwalwarka yau da gobe, to kuma haɓaka ta kake yi, ƙaruwa take yi, kana haɓaka ta ne, kana ƙarfafa ta ne. Shi yasa lokacin da zaka fara, mutumin da bai taɓa hadda ta Alƙur'ani ba ko wani abu, in ya zo ya fara zai ji da wahala, da kyar yake kai aya uku, huɗu. Amma yau da gobe kuma sai ka ji kwakwalwar na saki. Haka ne? Sai ga kwakwalwar na saki, in yana yin rabin shafi sai ka ga ya yana shafi ɗaya, sai ga ya kawo biyu, sai ga ya kai uku, sai ga ya kai huɗu ma, saboda kwakwalwar samun training take yi. Shi yasa Imamu Sha'abi ya ce lokacin da ya fara haddar ilimi na hadisi, ji yake yi kamar ana sa shi ya hau wani wawa keken dutse, haka yake jin wahala. Amma kafin ka ce me, sai gashi kwakwalwarsa ta zama kamar wani wawa keken rafi, duk abin da aka jefa sai ya haɗe. Saboda haka ya ce shi tun da yake bai taɓa rubuta baƙi a cikin fari ba, ana bai taɓa sa tawada ya rubutu ba, duk abin da ya shiga kwakwalwarsa ya shiga kenan, ya haɗe shi. To haka ƙwaƙwalwa take in ana aiwatar da ita yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. To takalidi yana kashe wannan. Shi yasa duk al'ummar da take da takalidi ba za ka same ta mubdi'a ba, hatta a harkar rayuwar duniya. Idan kuka ce sai na wasu za ku kwaikwaya, to ku ba za ku ci gaba ba. Mutanen Japan ba sai da suka kulle ƙasarsu ba, sai a kankin kansu suke dogara, ba shi yasa suka ci gaba ba. To haka duk al'umma, ka duba duk ƙasashen nan da suke kere-kere, za ka samu kowace al'umma da kanta da yarenta da fahimtar ta take ci gaba. Mutanen China da Chinancinsu suke komai, mutanen Faransa da Faransancinsu suke komai, mutanen Koriya da yarensu suke komai. Saboda sun ce ba za su kwaikwayi na wani ba, su ma da nasu. Mutanen Rasha, duk wannan gwagwarmayar da aka yi na alharbul barida tsakanin Amerika da Rasha, yan Rasha ba da turanci take harka, da yaran turancin Rasha take amfani komai har yanzu kuma. To haka al'umma in tana so ta ci gaba sai ta yanta kwakwalwarta daga ainihin wato takalidi, riƙe ra'ayin wani a ce sai shi ko a mutu. Idan aka yi wannan to ba za a ci gaba ba. Ku duba malamanmu na farko irin yadda suka bar ilimi mai yawa. Malamanmu na farko sun bar ilimi mai yawa saboda a wancan lokacin kowa bincike yake, kowa nazari yake, kowa nema yake. Mutum baya riƙe shehi ɗaya, duk inda ya shiga ya ga mai ilimi to shehinsa ne. Baya riƙe shehi da yawo suke yi, alfahari suke da yawan shehunansu. Amma a ce a ka riƙe shehi ɗaya ba ma ka ziyarta wani shehi, in ka ziyarci kai ma sabu, kaga wannan kashe ka za a yi. A ce da kai ka zama a gaban shehin kamar gawa, kamar gawa a gaban mai wankanta, kaga sai inda aka juya ta. A ce da kai in ka ga shehunka ya yi kuskure kada ka ce kanzil, ko mai kaga yana yi ka sallama ka saduda. To kaga an ce kwakwalwarka gaba ɗaya ta mutu, kar ta yi amfani. To shi yasa ita tafiyar sunna da karantarwar sunna raya ƙwaƙwalwa take, domin ana ba wa kowa damar ya tsaya yi tunani, ya yi karatu, ya yi ilimi, ya yi nazari, ya buɗe littafi ya karanta, shi ma ya gane abin da ake karantar da mutane kenan. Sau haka da suka kasa samun abin da za su yi masa hujja da shi, sai suka ce ka zo don ka raba mu da abin da iyayenmu suke kai. Aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard, kuma ya zama ku kuke da girma, ku kuke da matsayi a doron ƙasa.
Shi ma wannan yana daga cikin abin da ya hana su karɓar gaskiya. Ya zamana idan sun yi yadda da Annabi Musa annabi ne, shi da Annabi Haruna, to kenan su ne shugabanni. Su an ƙwace musu shugabancinsu, domin shugabancinsu ya ginu ne akan abin da iyayensu suka taso a kai. To idan har Annabi Musa ya zo da abin da ya saba na iyayensu suka bi su, to sun saki shugabancin da iyayensu suka gina su akai kenan. To haka duk masu faɗa da gaskiya za ka samu wannan ita ce hujjarsu. Kuma wannan wani abin suka ne da ake sukan muminai da ita a ko'ina masu kira zuwa gaskiya, a ce ai girma suke so, mukami suke so. Da zarar sun so sun ce a sai a ce ai girma suke so, mukami suke so, wanda kuma abin ba haka ba ne. Girma da mukami duk waye yake ba da shi? Allah ne yake ba da shi. Shi nan Annabi Musa da Harun ya zo ne domin ya ceto banu Isra'ila daga bautar wani Allah, daga bautar Fir'auna zuwa ga bautar Allah, zuwa ga bautar Ubangijin Fir'auna. Ya raba su da tsarin kama karya na Fir'auna zuwa ga tsarin Allah Maɗaukakin sarki, wanda tsarinsa shi ya fi na kowa. Ƙarshe natija sai suka ce wa ma nahnu lakuma bi mu'mini, mu fa ba za mu yi imani da ku ba. Ƙarshe daman abin da za su kai gare shi kenan, tunda sun kasa faɗar hujjarsu, kuma Annabi Musa ya kawo musu ayoyin da suka kasa mayar da su. Ƙarshe abin da za su ce ba fa za mu yadda ba. Ka gama nasiha, ka gama wa'azin, ka gama faɗar gaskiyar, ka gama laccar, ka gama kawo hujjojin, ya ce ba za mu yadda ba. Wannan shine ƙarshen abin da zai faɗa. Duk abin da zai faɗa ya faɗa, amma ba a matsayin hujja ba. In ya tashi rufe zai ce to ni dai ban yadda ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa qala fir'aun.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
To wannan faifai na biyu kenan a cikin kissar, domin faifai wajen biyar ne a ciki, gaba biyar ce ko zango biyar. Zangon farko gashi nan Annabi Musa ya zo ya faɗi gaskiyarsa, an ce da shi sihiri. To gaba ta biyu ita ce wadda za mu karanta insha Allah in Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.